Masu barkanmu da wannan safiya ta ranar Litinin da ranar asubahin. Yayin da ya rage kwanaki a rufe rijistar katin zaɓe a ƙasar nan, sun bi son masu kira ga hukumar zaɓen ta yi tare wa'adin. Sannan za ku ji cewa jam'iyyar NNPP ta musanta labarin da ke cewa Kwankwaso na shirin zama mataimakin Peter Obi na jam'iyyar Labour Party. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce yaƙin da ake yi a Ukraine na iya ɗaukar shekaru da dama ba a kawo ƙarshensa ba. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna safiyar Litinin da ke kasancewa 20 ga watan Yunin shekarar 2022. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran asubar. Sunana Ibrahim Hassan Hausa da zan gabatar muku da su. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da tsohon sakataren hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, wato Alhaji Sani Toro, da kuma tsohon kocin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Garba Yila, da kuma abokinsu Alhaji Isa Ja. Lamarin da ya afku ne a wani ƙauye da ke a jihar Nasarawa lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa daga jihar Bauchi zuwa birnin tarayya Abuja, bayan sun halarci ɗaurin auren 'yar tsohon shugaban hukumar ta NFF Aminu Mai Gari. Wani daga cikin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin ya tabbatarwa da manema labarai cewa tuni ɓata garin suka buƙaci a basu naira miliyan 150 kafin su saki waɗanda suka yi garkuwa da su ɗin, wato dai duk mutum ɗaya naira miliyan 50 kuɗin fansarsa. Dangane da wannan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Bauchi Ahmad Wakili ya tabbatar da garkuwa da mutanen, to amma ya ce ba zai iya bayar da wani ƙarin bayani dangane da abin da ya shafe su ba, saboda lamarin garkuwa da su ɗin ya faru ne a wajen jihar Bauchin. To nan kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ba ta da wani shiri na nan kusa domin ganin ta tsawaita kwanakin yin rijistar katin zaɓen, yayin da ya rage kwanaki 10 yanzu haka a kai ga rufe rijistar, kamar yadda hukumar ta sanar. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu shine ya tabbatar da hakan ga manema labarai ta bakin sakataren yaɗa labaran hukumar Mr. Rotimi Oyekanmi. Wannan mataki dai na hukumar INEC ya ci karo da ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa da dama waɗanda ke ci gaba da kiraye-kirayen ganin an tsawaita lokacin, amma hakan bai samu ba. An dai fara aikin yin rijistar ta intanet ne tun a watan Yulin shekarar 2021, tare da cewa za a kammala aikin sabunta rijistar zuwa ƙarshen watan nan da muke ciki. Yanzu haka dai cibiyoyin samar da katin, wato da ke a ɗaukacin ƙananan hukumomin ƙasar nan, na ci gaba da bayar da katin, wanda kuma hakan ya sanya al'umma da dama ke ci gaba da tururuwa zuwa domin dai ganin sun mallaki nasu katin. To da muka koma ga ɓangaren siyasa kuwa, har yanzu a jam'iyyar APC a jihar Yobe ana ci gaba da fuskantar rikicin cikin gida dangane da kujerar sanatan Yobe ta Arewa, musamman kan wanda zai gaje ta a zaɓe mai zuwa. Honorable Bashir Sharif Machina shine ɗan takarar da ya tsaya zaɓen fidda gwani kuma ya nasara, yayin da jam'iyyar APC ta mika sunan shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan a matsayin ɗan takarar kujeran maimakon Bashir Machina. Da yake tsokaci kan hakan, mai magana da yawun ɗan takarar sanatan Usaini Muhammad Isa ya ce tuni suka fara ɗaukar matakan da suka kamata domin nuna adawa da tsarin da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta kai ga ɗauka.
To abin da kuma yanzu muke ciki shine mun rubuta wa shugaban hukumar zaɓe na ƙasa cewa lalle lalle fa muna nan a cikin takara, mu ba mu janye ba, kuma ba mu yi yarjejeniya da kowa akan za mu janye ba. Sannan mun sake tura wa shi shugaban jam'iyya na ƙasa cewa lalle lalle muna nan a cikin zaɓe, ba mu janye ba, kuma ba mu ba kowa tikitin mu ba. To yanzu mun ba su daga nan zuwa ranar Talata, idan har ba su canja ba, ba su ɗauki mataki a kai ba, to za mu kai kotu. A zuwa yanzu dai mun riga mun ɗauki lauyoyinmu kuma sun shirya domin zuwa gaban kotu.
To baka ganin idan har APC ta ƙasa za ta aika da sunan Ahmad Lawan ɗin, taƙila APC ta jiha ce ta aika mata da sunan Ahmad Lawan?
A'a, to ai abin da yake faruwa shine ita kowace jam'iyya ce ma, ko ta jiha ce ko ta ƙasa ta yi, ba zai yi a saba dokokin ƙasar nan ba. Dokokin ƙasa abin da ta bayyana shine dole ne zaka shiga zaɓen fidda gwani, bayan ka shiga zaɓen fidda gwani wanda ya ci zaɓen nan dole shine zai zama ɗan takara. So ko jam'iyyar jiha ce ko jam'iyya ta ƙasa ce ta tura, ko ma.
Waye ne ya tura dai ya saba doka kuma baya kan tsari, kuma dole ba za mu yadda ba, dole za mu nemi 'yancin mu a kotu.
To dangane da barazanar da aka ce ɗan takarar na fuskanta, Usaini Isa ya yi ƙarin haske kan gaskiyar batun.
Mun samu labari daga majiya mai ƙarfi cewa akwai wayanda suke ƙoƙarin su kama shi, domin san me ne manufar su ba, kuma wasu ma suna nuna mana kan cewa tunda dokar ƙasa ta nuna cewa hanya mafi sauƙi da za a iya ƙwace wannan abun a hannunsa shine a salwantar da rayuwarsa ko kuma a sa shi dole dole ya rubuta cewa ya janye wannan takarar, to kowanne zai iya faruwa a cike sa. Saboda haka muka ba shi shawara akan ya samu wani waje ya dan ɓoye kansa.
Yanzu haka dai jam'iyyar APC ta sanar da cewa Sanata Ahmad Lawan ne ɗan takararta a sanatoriya ta Arewa a jihar Yobe, maimakon Bashir Sharif Macina wanda ya nasara a zaɓen fidda gwanin da aka gudanar a kwanakin baya. To nan kuwa sarkin fawar karamar hukumar Nasarawa, Malam Sha'aibu Garba Ganuwa, ya ce zai fito da tsare-tsare na ci gaba a kasuwar, musamman ma batun tsaftar kasuwar. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gana da wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe. Ya kuma ƙara da cewa duba da yanayin shigowar damuna, tuni shugabancin kasuwar ya himmatu wajen ganin an tsabtace kasuwar a koda yaushe.
Tsaftar da wajen nan dai daidai gwargwado, kai kan ka duba ka gani yanzu daidai gwargwado muna yin ta, gashi kuma mayanka ce a hanyar ruwa. Bayan nan kuma sun amince an yi mana ainihin gabatar da gyaran mayankar baki ɗaya, kuma muna nan ko ba mana insha Allah za a sanar da mu hanyar da tafi dacewa a kyautace muna tsaftace kasuwan nan inda ba a tunani.
Batun aiki da ma'aikatar muhalli ta nan jihar Kano fa, ya batun yake?
A aiki da muhalli gaskiya su ma kwanan nan ma suka zo suka yashe mana ainihin hanyar drainage nan ta ruwa, kuma su dai su ma mu ce musu wannan gwamnati Allah saka da alheri, domin dai inda muka kai kukan mu daidai gwargwado ana sauraron mu a wannan gwamnati.
To dangane da hakan, Dr. Mustapha wani kwararre ne akan harkokin kiwon lafiya da muhalli, inda ya ce yana da kyau masu sana'ar fawa su himmatu da tsaftar wuraren kasuwancin nasu, musamman a wannan lokaci na damuna.
Akwai dai jami'ai na musamman, jami'an kiwon lafiya matakin farko, wanda suke gudanar da abin da ake cewa inspection a kowane premises ko kuma abin da ya shabanci ta kanta abattoir, wanda dukkan yammacin rana ana bin duk inda ya zama cewar nan gurin salautar ne inda za a yanka dabbobin, ya zama cewar ana an wanke shi, an tsaftace shi da dukkan abubuwan da ya kamata wanda zai zama dai good hygienic a gurin. Kuma ana cin gabatar da aikin, ruwan sama ya sauko, to shi kansa ruwan yana taimaka musu gurin tsaftace musu naman ma da kuma inda suke gudanar da aikin.
Dr. Mustapha ya kuma ce akwai buƙatar gwamnati ta ba da gudunmawarta a koda yaushe ta hanyar ba su kyakkyawan yanayi na gudanar da kasuwancin nasu. Shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar Benue, Dr. Gabriel Yitse, ya ce yanzu haka a sansanin kula da waɗanda suka rasa matsugunansu a jihar ta Benue, wato wanda gwamnatin jihar ta kai ga samarwa daban-daban a yankuna mabambanta, yawansu ya kai miliyan 1.5. Dr. Gabriel ya bayyana haka yayin da yake jawabi a wajen gudanar da wani taro wanda mabiya addinin Kirista suka shirya kuma aka gudanar da shi a Ikejan jihar Legas. Ya kara da cewa matsalar 'yan bindiga da jihar ke fama da ita ya sanya da yawa daga cikin manoma da kuma makiyaya sun rasa mahallansu, baya ga matsalar ƙarancin abinci da jihar take ci gaba da fuskanta a yanzu haka. A ƙarshe shugaban ma'aikatan ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su haɗa hannu wajen bayar da gudunmawar da ta kamata, wanda a cewar sa hakan ne zai taimaka musamman wajen samar da maslaha ga tarin ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta a yanzu haka. To daga Benue ɗin bari mu tsallaka jihar Lagos, inda wasu 'yan kasuwa a jihar suka koka dangane da yadda gwamnatin jihar ta rushe musu wuraren da suke sana'o'insu a kasuwar Alaba Rago. A cewar shugaban ƙungiyar ta, wato shugaban 'yan kasuwar ta Alaba ɗin, ya ce gwamnatin jihar ta Lagos ta yi amfani da jami'an tsaro wajen tarwatsa su tare da lalata musu dukiya da kuma makudan kuɗi. Ga dai tattaunawar da wakilinmu Amar Wakili Shano ne da shugaban kasuwar.
To gaskiya akwai mutumin da ma muna kiyasin yayi asara ta kai ta miliyan 1. Dan akwai kohohi waɗanda slicer wannan nan kilas kilas ne, ko ɗaya ma ana sayar ta 18,000 kilas ɗin. Wallahi ƙofar shi ta yi 50. Akwai kyaure ƙofa wanda ana sayar ta kamar 300,000, 350. Duk an tattaka su, yawanci da teburan mutane da kayayyaki ne. Ga su nan dai kawai dai ba a magana.
Sai dai Allah kawai mai da mutane alkhairi.
To shin kana ganin yin hakan ba laifin ku ba ne, ko kuma in ce ba laifin 'yan kasuwar ku ba ne ba?
To gaskiya ta wani ɓangare akwai laifin mutanen mu. Sakamakon an yi bayanai da dama a ba da wuri a matsa, akwai interlock wanda aka yi, mutane sun haye shi sun zauna sun baza kayayyaki har akan titi. To an yi faɗa a kauce daga wurin, a ja baya, a ja baya. Wasu sun bi doka da oda, wasu kuma da dama ba su bi ba. To waɗannan wanda suka bi su sun haɗa kuɗaɗe waɗanda har kuɗi suka bayar domin a bar su. To waɗannan mutane wasu sun buga kes da wurare, sun mai da wurin kamar ɗakin kwana, kuma wurin nan aikin hanya aiki. Domin Allah ta wani ɓangare mutanen muna da laifi. Rana a ɗaka suka taho da mota suka ta rushe kayan mutane, wanda bai ji bai gani ba, wani ma ba nan. Amma gaskiya abin ba daɗi.
To ita gwamnatin jihar Legas bayan da ta yi wannan rusau ba ta kira ku shugabannin kasuwa ba cewa ku tattaro mutanen da suka yi asara domin a ba su ɗan wani abu wanda za su ɗan rage zafi?
A'a, ba wannan, sai ma dai mutanen da suka yi aka rusa ma dai su suke ɗan haɗa kuɗi kayan mota ta zo wurin a bar su ma su kwashi kayan su. Amma duk da haka nan kana kwasa ana duka gabana, akwai wanda aka masa maka ya fita da gudu, ai yana ji yana gani. Ka gani akwai shagon kes wallahi da wayoyi duk an ture.
To shugaban kasuwar Alaba Rago kenan da ke a jihar Lagos, Alhaji Sani Bala, tattaunawarsa da wakilinmu Amar Wakili Shanono. A nan kuwa shugabar makarantar Ibn Ismail Islamiyya da ke unguwar Tudun Murtala kwanar 'yan Ghana a yankin karamar hukumar Nasarawa, sashin matan aure, wato Malama Khadija Yusuf Adam, ta yi kira ga iyaye mata da su ci gaba da neman ilimin addini da kuma na zamani a koda yaushe. Malama Khadija Yusuf Adam ta bayyana haka yayin saukar karatun Alkurani mai girma na ɗalibai 20 na matan aure wanda ya gudana a jiya. Ta ce lokaci ya wuce da iyaye mata za su yi watsi da neman ilimi ko da kuwa suna a ɗakunan mazajensu.
Domin wayannan wanda suka yi sauka dukkaninsu iyaye ne da kakanninmu har da mu malaman ma. To amma Allah ya fitar da su, ya tsinto su, ya ba su iko suka yi wannan abu. To gaskiya kira gare mu iyaye da muke gida, iyaye da suke gida su dage, su ma za su iya. Kaki ce kin haifi 'ya'ya bakwai ba za ki iya ba, wasu har da jikokin su ana. Ki sa niyya saboda Allah za ki, to Allah zai taimake mu.
To wasu daga cikin ɗaliban da suka samu nasarar saukar karatun Alkur'ani mai girma sun bayyana farin cikinsu kamar haka.
Sunana Binta Sani Idris. Kar ta ce ta girma, ta fito kawai ta nemi ilimi, kar ta ce ba za ta iya ba. Tun ana biya mana mu kasa faɗar ma, gashi yau har Allah ya nuna mana mun sauke Alkur'ani. Dan Allah ina roƙon mata kowace ta fito ta nemi ilimi saboda tarbiyyar 'ya'yanmu.
Sunana Asma'u Muhammad. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana, domin wata rana ce ta farin ciki wanda Allah ya ba mu ikon sauke Alkur'ani mai girma, sai dai muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon yin aiki da shi. Akalla dai zan kai shekara kamar 45 yanzu haka.
To wakilinmu Aminu Ibrahim Rimin Keɓe da ya halarci wajen taron saukar karatun Alkur'ani mai girma ya rawaito mana cewa da dama daga cikin iyayen ƙasa sun kai ga halartar wajen. Yanzu kuwa bari mu je ga rahoton lokutan sallah a wannan rana ta Litinin.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
A yau Litinin da yaddar Allah 21 ga watan Zulƙida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 20 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya. Lokacin sallar azahar zai fara da misalin ƙarfe 12 da minti 28 na rana. Makutarin sallar la'asar zai shiga da misalin ƙarfe 3 da minti 54 na rana. Lokacin sallar magariba zai shiga da misalin ƙarfe 6 da minti 55 na yamma. Lokacin sallar isha zai fara da misalin ƙarfe 8 da minti 6 na dare. Alfijir ɗin gobe Talata da yaddar Allah zai keto da misalin ƙarfe 4 da minti 44 na asuba. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
To kuna sauraron labaran asuba ne kai tsaye daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Mai sauraro, za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet akan premierradio.ng, sannan za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta waɗanda suka haɗar da Facebook, Twitter, Instagram, TikTok har ma da YouTube a Premier Radio 102.7 FM.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa sai karashen labaran, inda idan muka koma ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar NNPP ce ta buƙaci 'yan ƙasar nan da su yi watsi da labarin da ke cewa ɗan takarar shugaban ƙasar su, wato Rabiu Musa Kwankwaso, na shirin mara wa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party baya domin yi masa mataimaki a zaɓen da ke tafe. Sakataren jam'iyyar NNPP na ƙasa, Dr. Agbonmaju wato Mejo, ne ya buƙaci hakan a wata sanarwa da aka raba ta ga manema labarai, inda ya bayyana cewa a daidai lokacin da zaɓe ke tafi sai a dinga hankali da labaran ƙarya, domin kuwa suna nan suna ci gaba da yaɗuwa a tsakanin al'umma. Dr. Mejo ya ƙara da cewa babu wata makamancin wannan magana, ballantana ma zaman da suka yi da nufin tattaunawa kan batun, a daidai lokacin da ake tunanin haɗuwar ɓangarorin biyu a jam'iyyar NNPP domin dai tafiya tare. Masana fasahar sadarwa a ƙasar nan na ci gaba da tsokaci dangane da hanyoyin da masu amfani da shafukan za su bi domin gujewa masu damfara a shafukan. Wannan dai na zuwa ne bayan da rundunar 'yan sandan Kano ta kama wani matashi da ake zargi da amfani da shafukan bogi a kafafen sada zumuntar domin yaudarar al'umma. Wakilin Ahmad Hamisu Gwale yana da ƙarin bayani ta cikin wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce dai ta sanar da kame matashin ta bakin mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ce sun samu nasarar kama matashin mai suna Musa Lirwanu mai shekaru 26 bayan tattara bayanan sirri da suka yi. Ya kuma ce tun da fari sun samu ƙorafe-ƙorafe ne tun a watan Afrilun da ya gabata bayan da aka zargi matashin da yunkurin damfarar mutane a kafafen sada zumunta ta hanyar amfani da sunayen maza da mata da hotunansu domin buɗe shafuka a Facebook da Twitter da kuma WhatsApp. A cewar Kiyawa, rundunar ta kuma samu ƙorafe-ƙorafe daga wata mata mai suna Zahra Mansur mai shekaru 20, wadda ta ce abokanta da 'yan uwanta na kiranta sakamakon wani na amfani da sunanta da hotonta da bidiyoyi wurin buɗe shafukan Facebook da kuma yaudarar jama'a. Cikin kayan da rundunar ta bayyana ta kama matashin da su sun haɗa da wayoyi da kuma wasu abubuwa da dama. Haka kuma an same shi da kuɗi naira 70,000 baya ga kama shi da hotunan tsaraici na wasu daga cikin waɗanda ya yaudara a tare da shi. To ko me ke jawo yawaitar samun ɓata gari na amfani da shafukan sada zumunta domin damfarar al'umma? Ga Nura Ibrahim, wani ƙwararre da ke amfani da shafukan na sada zumunta.
Yawanci abin da ake amfani da akan social media, abin da suke amfani da shi shine san banza. Wani lokaci ta kuɗi ko ta mata ko ta dai wani abu da suka yi tunanin mutum yana so. A kawai kana zaune kai baka yi wani komai ba, kawai sai wani ya kira ya ce ka samu wani kuɗi ko wani abu, ko kuma a ka ga hoton wata akan DP ka ce a ta kira ka ta ce a tana so ku zama abokai ko wani abu ka biye ko haka dai. To shine dai san banza ko son abin duniya. Yawanci za ga wa'innan wanda ba ma ka san su ba su ne za su fara nuna ma cewa ko sun san ka ko sun abu. So duk gaskiya hanya mafi ala shine duk a wanda baka sani ba akan social media, gaskiya baka san shi ba, saboda haka wani alaka ta kuɗi ko ta wani abu bai kamata ta haɗa ka da shi ba.
Ta cikin sanarwar da SP Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce bayan gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa cewa ya buɗe shafin na bogi mai suna Zahra Mansur, inda ya rinka amfani da hotunanta domin yaudarar mutane. Haka zalika Nura Ibrahim ya kuma bayyana hanyoyin da ya kamata al'umma su bi domin gujewa afkuwar irin haka a gaba.
At least dai ka san da cewa ga hanyar da zaka buɗe account, ga hanyar da zaka sa password ɗinka yadda ba za a ƙwace ba, ga kuma wani irin password ya kamata ka ga amfani da shi, ga kuma authentication ɗin na two step da za a yi. Za ga wasu ko yaya aka tura musu sako aka ce ka turo ga lamba na an turo ka turo mun, sai su tura. Daga baya kuma an ƙwace account ɗin su, suna cewa a'a an ƙwace musu account. To mafi ala dai mutum koya ne ko wani ne wanda ya san yana da ilimin abin ya je ya zauna da shi ya ce da Allah ina so ka fahimtar da ni ya ake kaza, ya ake kaza, ya ake kaza. Shine hanya mafi sauƙi gaskiya.
Wannan lamari dai na daga cikin matsalolin da al'umma ke kukan fama da su, musamman a shafukan na sada zumuntar, lamarin da ke ci gaba da ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
To nan kuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta kwatanta nasarar da ta samu a zaɓen gwamnan jihar Ekiti wanda aka gudanar ranar Asabar da cewa alamar nasarar da take fata ne a zaɓukan gaba masu zuwa a faɗin ƙasar nan.
Shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, shine ya bayyana hakan a wasikar taya murna da ya aikewa sabon zababben gwamnan jihar ta Ekiti, wato Gwamna Abiodun, wanda shine ya nasara a zaɓen. Sanata Adamu ya ƙara da miƙa godiyarsa ga jama'ar jihar Ekiti dangane da yadda suka amince da jam'iyyar ta APC da kuma ɗan takarar gwamnan sama, wato sama da sauran 'yan takarar, inda ya alkawarin cewa zababben gwamnan zai ci gaba da samar da shirye-shiryen da za su shafi jama'a na wato na jam'iyyar da mabaki da al'ummar jihar ta Ekiti, kamar yadda gwamna mai barin gado Dr. Kayode Fayemi ya faro. Idan muka je ga ɓangaren wasanni kuwa, matashin dan wasan gaban PSG da Faransa, wato Kylian Mbappe, ya ce yana gab da ritayar bugawa Faransa ƙwallo sakamakon yadda magoya bayan ƙungiyar ke nuna masa wariyar launin fata. Amar Wakili Shanono na da ci gaban wannan labari da ma ƙarin wasu labaran wasannin.
Kamar yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar ta Faransa ya bayyana ga manema labarai, dan wasa Mbappe zai yanke shawarar daina bugawa ƙasar ƙwallon ne sakamakon yadda magoya bayan ƙasar suka ɓata masa rai da kalaman ɓatanci gare shi. Dan wasan ɗan shekaru 23 a wasanni huɗu da Faransa ta fafata a bara, ya gaza zira ko da ƙwallo guda a ragar abokan hamayya, inda kuma ya barar da wani bugun daga kai sai mai tsaron raga a fafatawarsu da ƙasar Switzerland. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke Ingila ta jaddada fatan ɗaukar ɗan ƙwallon takwararta ta Manchester City Raheem Sterling, da ya kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da take fatan ɗauka a bana. Da alamu dai makomar Sterling a Manchester City na kila wakala bayan da saura watanni 12 yarjejeniyarsa ta ƙare a Etihad. Sai dai ƙungiyoyi da yawa daga wajen Ingila na fatan sayan ɗan ƙwallon tawagar Ingila, amma Chelsea na sa ran za ta lallame shi ya ci gaba da buga wasa a ƙasar ta Ingila. Ƙungiyar Chelsea na fatan buga gasar zakarar nahiyar Turai ta Champions League ta baɗi, ɗaya daga cikin abin da ɗan ƙwallon zai amince da shi kenan. Sterling da ya zira ƙwallaye guda 13 a raga a wasa 30 da ya fafata a gasar Premier League da aka kammala, kuma kofi na huɗu da ya lashe a tarihi. Sai dai kuma ya yi zaman benci a wasan dab da ƙarshe gida da waje a gasar ta zakarar nahiyar Turai tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma wasan ƙarshe a gasar ta Premier League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Dan wasa Sterling dai ya matuƙar taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wajen lashe kofuka da dama. Idan muka je ƙasar Jamus kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta bayyana ƙwarin gwiwa ta na cewa da yiwuwar ɗan wasan gabanta Robert Lewandowski ya ci gaba da zama a ƙungiyar. A cewar wani sako da tsohon shugaban ƙungiyar ta Munich Uli Hoeneß, ya ce a halin yanzu suna bakin ƙoƙarin su domin ganin sun haƙuƙurta da ɗan wasan na ya ci gaba da zama a Bayern Munich ɗin. In dai har ta tabbata Lewandowski ya ƙara rattaba hannu na zama a ƙungiyar, to ta tabbata cewa an yi wa Barcelona ta Andalus ta leƙo ta koma. Tun dai da Lewandowski ya bayyana cewar zai bar Bayern Munich bayan da kwantaragin sa a ƙungiyar rage saura watanni 12. Da hakan kuma ya baiwa manyan ƙungiyoyin duniya damar rubun neman ganin sun ci fanoshi da kuma aka fa alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amar Wakili Shanono, Premier.
To kafin mu kai ga rahoton ƙasashen ƙetare, bari mu ɗauki rahoto dangane da farashin kayan masarufi.
Farashin kayan masarufi daga shagon Malam Kabiru da ke unguwar Yamma a jihar Kano. Ana sayar da masara kwano a naira 680, dawa a naira 640, gero a naira 680, alkama a naira 1,100, garin rogo garin ɗanwake ko a naira 800, fulawa kwano a naira 1,400, shinkafa ta gida a naira 1,400 naira 50, shinkafa 'yar kamfani a naira 1,600, waken suya na aure a naira 1,300, farin wake ko a naira 1,500 da naira 50, ledar taliya a gida Najeriya a naira 300, kwalban manja a naira 950, kwalban man gyaɗa a naira 1,100, sukari a naira 1,500 da naira 50. Da kasuwar canjin kuɗi da ke Wafa a birnin Kano ko dalar Amurka ana canjarwa a naira 601, pound sterling a naira 745, euro a naira 624, riyal na Saudiya a naira 171, sefa ko ta jamhuriyar Nijar ana canjarwa a naira 930. Ahmad Adami Ya'u, Premier Radio.
To daga ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce yaƙin da ake yanzu haka a ƙasar Ukraine na iya ɗaukar shekaru da dama ba a kawo ƙarshensa ba. Yayin tsokaci kan halin da ake ciki, Jens ya ce samar da makamai na zamani ga sojojin ƙasar Ukraine zai taka muhimmiyar rawa wajen 'Yantar da yankin, musamman Donbass na gabashin ƙasar, daga hannun Rasha da ma hana raguwar biranen yankin shiga hannunta. Gargaɗin na NATO ya zo ne a yayin da Rasha ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare da zumar ƙwace iko da gabashin ƙasar ta Ukraine. Ita kuwa ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da baiwa Ukraine ɗin damar zama 'yar takarar shiga cikinta. Shi ma dai Prime Minister Birtaniya Boris Johnson, wanda ya ziyarci Kyiv a ranar Juma'a, ya ja hankali da cewa ga dukkan alamu yaƙin na Rasha da Ukraine zai ɗauki tsawon lokaci, inda ya buƙaci ƙara yawan taimakon makaman da ake baiwa ƙasar ta Ukraine. To baki ɗaya da haka labaran a wannan lokaci suka kammala, sai dai tun da fari kun ji cewa yayin da ya rage kwanaki 10 kai ga rufe rijistar katin zaɓen kamar yadda hukumar INEC ta sanar ɗin, jama'a sun bi sahun masu kira ga hukumar akan ƙara wa'adin yin rijistar. Jami'ar NNPP kuwa musanta labarin da ke cewa Kwankwaso na shirin zama mataimakin Peter Obi ta yi. To a madadin kowa da kowa, musamman Umar Ahmad El Kanawi da ya sada da ku, sunana Ibrahim Hassan Hausa nake cewa an jima da misalin ƙarfe 7 akwai labaran safe.